العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sannunmu da sake tattaruwa ƙarƙashin inuwar wannan alkhairi mai girma na darasinmu a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam a wannan masallaci wanda muke gabatarwa dukkan maraicen Juma'a. Da yarda Allah gashi za mu ɗora a inda muka kwana, ƙarewa da shafi na 235, za mu fara da shida. Muna cikin babin yarda da Allah mai hikima ne, baya zartar da wani hukunci akan bawa face wannan hukuncin akwai hikima cikinsa, ko shi bawa ya gane haka ko bai gane ba. Hasali ma ba kawai ka ce kaza ƙaddara ba ne ba, zuciyarka ba ta natsu ba a tafi a haka. So ake a samu arrida, zuciyarka ta ji ta karɓi abin hannu biyu, ba ta da wani turjiya. A sati da ya gabata na ce mana kwatankwacin kana da yaro ka zartar da hukunci a kansa, so kake ya karɓi abin ba tare da gungunai ba, ba tare da haɗa huska ba, ba tare da nuna hushi ba. Idan da zai haɗa huska bayan ya yarda da hukuncin naka, ya tafi yana wani 'yan sunsurutai da baka jin me yake cewa, duk da cewa ka zartar da hukuncinka a kan shi, za ka ji haushinsa. To a haka muke a kan wannan sharhin hadisi na 19, inda alaihi salam yake nuni zuwa ga ma asabaka lam yakun li yukhti'ak, duk abin da kaga ya same ka ko ya faru da kai, abu ne da dama ba zai kauce maka ba, dama an kaddara shi a haka. To amma akan inda muke, famar radiya falahu rida, wanda ya yarda ya sallama ya karɓi hukuncin Allah da hannu biyu, to zai gamu da farin cikin Allah da kuma yarda Allah da kuma karramawa daga Allah. Wa man sakhita falahu sukht, haka wanda ya nuna husata ya ji haushi, to zai ga hushin Allah shi ma. Kuma abinda Allah ya zartar dole shi za a tafi a kansa, kuma hushin da haɗa huska ba zai canza komai ba. To muna kan inda malam yake ce mana masu yarda da abin da Allah ya zarta a kansu wani lokaci sukan iya gano hikima a kan abin. Wannan hikimar da suka gano, kama ka iya fassara ta da cewa wani alkhairi ne akan yardarsu da ƙaddara, kuma Allah ya nuna masu hikimar da ta sa ya yi ƙaddara. Amma hankalin ɗan adam ya yi kaɗan da cewa ko me Allah ya sai ya gano dalilin da ya sa Allah ya yi abin. Yadda ake cewa Allah na iya zartar da abu ko kai baka gane hikiman ba. Shi yasa kafin wancan babin malam yake ce mana mu ɗan dawo farkon faƙaran domin ida sata ne a can babin. Ya ce wa ahlin rida tara yulahizuna hikmatal mubtala wa khiyaratuhu li abdihi fil bala. Cikin masu amsan abun da hannu bibi su ne ahlin rida. Akwai lokacin da suke gane hikiman da ke cikin jarabawa.
Kuma da cewa zaɓin Allah na cikin wannan, saboda haka bawa sai ya karɓi wannan ibtila'i ba tare da gaddama ba. Wa annahu ghairu muttaham fi qada'ihi, sannan shi ya san Allah ba abin tuhuma ba ne a abin da ya yanke na hukunci akan bawa. Komin zafin abin, bawa bai kamata ya tuhumci Allah ba, kamar ya fara nuna me yasa. Ban sani ba ko kun ga inda na ɗan koma. Yawwa, farkon fakara kenan. Cewa gairu muttaham fi qada'ihi, ba abin tuhuma ba ne ba akan hukuncin da ya zartar. Dan kai ba kama tabbata bawan Allah ba har sai ka yarda da duk abin da Allah ya ga dama da ni zai iya yi dan ni bawansa ne, kuma ban da ta cewa yana da yadda yake iyawa, ni kayansa ne. Kuma duk abin da ya zarta a kaina ban da gaddama, ban da ban yadda ba. Watara yulahazuna thawabar rida bil qada, akwai lokacin da kuma maimakon tsayawa binciken hikima sai ka kalli janibin ladar da zaka samu in ka sallama. Dan ita ladar wajen tsayawa sai ka gano hikima zaka iya rasa ladar. Saboda haka da zaran abu ya abku, kawai ka ce qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala. Allah ya kaddara kuma abin da duk ya zartar daidai da shi ne, saboda haka abin da ya so yake zartarwa. Don haka sai ka karkata ɓangaren ko ban san hikimar wannan abun ba, to ko ba komai akwai lada. Wannan fa duk kaddara tana da wannan, ko ba komai akwai lada. Don haka bari in karkata kada in biyu babu, abin da na rasa bai dawo ba, kuma ban samu ladar raɗaɗin da nake ji ba. Fayumsihim alamal muqda bihi, ya ce da wannan sai ya zanto ya mantar da su raɗaɗin abin da aka yi ƙaddara masu, musamman in abin ba mai daɗi ba ne, yana da raɗaɗi. Yau ɗin nan kana ji da kaza sai ka wayi gari ka rasa shi, ko kuma kana son kaza sai a ce baka samu ba kuma ba za ka samu ba. To wannan raɗaɗin in kana kallon gwaɓin lada, to ko raɗaɗin ma sai ka manta shi. Wannan shine gaba ta uku. Gaba ta ɗaya, hikima ta sa ka zaɓi zaɓin Allah saboda ka gano hikimar. Ina misalin hikima? Kun ga a Suratul Kahfi Allah ya faɗi me yasa aka kashe jaririn nan. Ya ce mahaifansa muminai ne, da an bar shi ya rayu sanadin azabarsu kenan. Amma Allah da hikimarsa sai aka ɗauran shi tun yana jinjiri don kada ya halakar da iyayen. Kaga ba wanda zai ga kisan yaro akwai wata hikima ciki, amma Allah sai ya faɗi hikima. To irin wannan hikimar tana sa ka ji ato ai ba damuwa, tunda dai haka ne, Allah ya canza musu da mafi alkhairi kuma ya ɗauke mafi sharri. An gane hikima? To wannan yana rage raɗaɗi in ka gane hikima. To dukkan wata ƙaddara tana ɗauke da hikima. Abu na biyu, ka kalli lada.
Baka dai gano hikimar da ta sa Allah ya yi wannan abun ba, amma sai ka kalli janibin ladar abu. To ita wannan ladar ta isa ka sallama. Misali da zan mana, Umar ɗan Khattabi yake cewa duk wata ni'ima da Allah ya ni'imta ni da ita, ina fatan Allah ya bani ikon yi mata istirja'i. Kamar ba ku fahimci magana ba.
Biyu, sai Allah ya ɗau ɗaya, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya ban mashi ɗaya da rai. To shi yana ganin mai ran babu wata tabbas akan amfanin shi, amma wancan da ya tafi shi kan ba ko shakka amfanin shi ya riga ya tabbata. Hakanan da za a ce ka mallaki dukiya wadda Allah ya amsa, ita ta riga ta shiga ma'auninka na har abada, ba ranar da za ta fita, amma wacce aka ban ma to ita tana nan tsakanin ƙila. So kun ga wannan ladar zaka ne kalla na ajiyar da aka ma, sai abin ya daina ma raɗaɗi. Kun ga na farko hikima ka kalla, abin ya daina ma raɗaɗi. To na biyu kuma fa, yanzu ladar ka kalla, sai abin ya daina ma raɗaɗi. So na uku ya ce tara yulahazuna azamatal mubtala wa jala fayunsihim alamal maqdi bihi. Hakan sai ya mantar da mutum raɗaɗin abin da aka amshe ko aka jarrabe shi da shi. To mataki na gaba, wa tara yulahazuna azamatil mubtali wa jalalahu wa kamalahu. Wannan fa da ana koya mana ne, ‘yan uwa, kamar ba kwa gane abin, ba labari nake bamu ba. Bari in maimaita. Abin da ke sa ba za ka rinka jin raɗaɗin ƙaddara ba in ta afku da kai, su ne malam ke lissafa mana. Abu na ɗaya, ya ce ka gane hikimar wanda ya jarrabe ka da abin, wannan zai tafiyan maka da raɗaɗin. Kana son yaron nan, sai aka ce ai da ya girma ɗan ta'adda ne ka haifa. Sai ka ce a to gara da ka amshi abinka Allah, ni na ma gode da aka yi haka. Kaga hikimar da ka gano ta sami, maimakon kai baƙin ciki sai ma ka ji ashe ma hakan shi ya fi alkhairi. To shine ƙa'ida ke cewa alkhairu fi makhtarahu Allah. Alkhairi na nan ƙarƙashin abin da Allah shi ya zaɓa. Duk wata ni'ima da kaga ka mallaka a duniya, to tana da rashi guda uku. Rashi guda nawa? Ta kasance da ba taka ba ce, ba ka san da ita ba, ba ta san da kai ba. Daga baya ka same ta. Wannan rashi ne na farko. Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ba ma ni'imar ba, kai kanka an yi lokacin da ba a ma san ka ba, ba a ma san da kai ba, ba a ma haifo ka ba. Kun ga wannan rashi ne. To duk abin da da ba shi sai ya zo ya samu, ya kamata duk sabonka da wannan abin, radda ka rasa shi, ka gane dama can da ba naka ba ne, ka zo ka same shi. Kuma komi na ni'imar duniya haka yake. Hatta ji da gani, an yi lokacin da mutum akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Ya fiddo ku daga cikin mahaifiyarku, ko ji ba ku yi, gani ba ku gani, ai majinjiri haka da hannu ko kiftawa bai dan bai gani. Wa ja'ala lakum as-sam'a, aka fara da sanya ma jinjiri ji, sai in an ɗanyi wani abu zai ɗanyi reaction, ji ya samu. Sannan absar, aka sa mashi gani, a hankali sai ka ga yana bi da ido, gani ya zo kenan. Daga nan a hankali bayan dogon lokaci sai a sa mashi riska abu. Wannan riskar za ya sanya ya iya tuna wannan kaza ne, wannan kaza ne, wanda shi ma a matakin farko babu wannan. Kaga duk wannan ya fara daga babu ne, daga baya ya samu. To abinda dama baka da shi daga baya ya samu, raɗaɗin jin zafin rasa shi ya kamata ya sa ka waiwaya da cewa ai dama bani da abun, samu na yi. Mun ji rashi na farko? Rashi na biyu shine ɗayan biyu, ko kai ka tafi ka ba abun dole ne, ko abin ya tafi ya baka. Dole ka sama kanka wannan ka'idar a komi na ni'imar duniya. An gane? Ko kai ka ƙare ka bar abin, Ka ji an ce Alhaji wane ya tara dukiya, amma yau ya kwanta dama, kuma ko aljihu babu a jikin likkafani. Ko ana yi mashi aljihu? Alamun ko kobo ba za ka tafi da su ba. Don haka ka ƙare ka tafi da babu komai, ko kuma ta ƙare ta barka. A ganin ku wanne ya fi daɗi? Ban ji ba. Na farko, ka tafi ka batta shimili? Eh? A ce kai ne ka ƙarar da dukiyarka da kanka, ko kuma a'a dukiyar ce ta ƙarar da kai. Wanne ne ya kama da ni'ima? To dole fa ɗayan biyu sai ya faru. Wannan rashin dole ne, ko me ka mallaka, ko ka tafi ka bar shi, ko ya tafi ya bakka, dole ɗayan biyun nan ya samu. So shi wannan rashin idan ka haƙƙaƙe shi a ranka, rasa wani abu ba zai tada ma hankali ba, don ka san in ma an ban maka shi, to kai ma za ka iya tafiya ka bar shi. Ba ma wai za ka iya tafiya ka bar shi ba, dole ne ma ka tafi ka bar shi, in ma shi an ban maka shi, to sai ba a ban maka ba, aka amsa. To nan abin da Umar yake nufi da kalamin shi a wannan gaɓar shi ne, idan aka amsa aka baka kai kana nan, amma shi abin an amshi, dukiya ce, ko ɗa ne, ko muƙami, ko ma wata gaɓa ta jikinka, ko lafiyarka, to ka tabbatar da cewa ka samu ajiya a wurin Allah in ka sallama ma wannan ƙaddara. Ka samu me? Ajiya. Shi yasa ake ce ma jinjirin da ya rasu, Allahumma ja'alhu liwalidayhi salafan wa dhukuran. Allah ka sa yaron nan ya zame ma iyayensa adani, adani, taska, warehouse na gidan lahira na dukiya, wanda za a aje masu. Sai sun tafi su dinga ganin tilin dukiya su ce, ya Allah, yaushe muka yi aikin da muka cancanci wannan? A ce na raɗaɗin ƙaddarar da Allah ya ɗora muku ne kuka yi haƙuri, nan ne kuka cancanci wannan. Akwai aya a cikin Ƙur'ani da Allah yake cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah na kwarara ma wanda suka yi haƙuri da ƙaddara ladarsu ba tare da ƙididdiga ba. In an ce ba da ƙididdiga ba, ma'ana ba batun lada 10 ko 100 ko ninki 700 ba, a'a, su za a dinga kandamawa ana zuba masu ne bighairi hisab, ba tare da counting ba, ba za a ƙirga ba. To kaga in ka fahimci wannan, ya kamata ka ji raɗaɗin abin da ka rasa. Mun gane wannan da kyau? Ina ga wannan shine. Ya ce to fayumsihim alamal maqdi bihi, sai ya mantar da kai raɗaɗin abin da aka yi a kanka na hukunci. Wa tara yulahazuna azamatul mubtala wa jalalahu wa kamalahu. Yace abu na gaba da zai sa kakka ji raɗaɗin zafin ƙaddara, kuɗi ka rasa, mata ta mutu, ɗa ne ya mutu, motarka ta faɗi, gidanka ya ƙone, irin wannan dai jarrabawa da ke samu, a kore ka wajen aiki, ko kuma wani ya yi ma wani waje da dukiya, ka yi, ka yi, ka yi, ina, sai dai ka sallama, ba za ta hito ba, ta shiga kenan. To ya ce yanzu abin da zai cire ma wannan ƙaddara, ai zafin da raɗaɗin, shi ne azama al-mubtali, ka kalli girman wanda ya ɗora maka jarabawa. Yanzu ba girman jarabawa ba, ba hikimar jarabawa ba, ba ladar jarabawa ba, a'a, shin shi wanda ya ɗora ma jarabawar ya isa, ya kai ya ɗora ma? Ku tuna da misali na na sati da ya gabata na yara biyu masu waya. Kuna tunawa? Shin ɗaya da ya dibi girman baba, ya ce baba ya isa ya ƙwace waya, abinda ma ya fi waya in ya ɗauke, ni a gurina baba ya kai. Kaga nan ba jarabawa ya kalla ba, girman wanda ya ɗora mashi mai jarabawa. Wannan ya sa sai yake jin rashin kunya ne ma in nuna ban gamsu ba da hukuncin da baba ya yanke a kaina.
To baba ake magana, yanzu sai mu dawo kan walillahi masalul a'la, Allah ne tabaraka wa ta'ala ya yanke hukunci a kanka. Idan har baba ba za ka nuna haɗa huska ba, ba za ka zumburi baki ba, ba za ka fara gungunai ba, don me? Don kana jin ya isa ya amsha abin da ke hannunka tare da kana son abin, to ina kuma ga Allah. Allah sa mun gane, kamar ba ku gane ba, kun yi shiru. An gane magana? Ina kuma ga Allah, yanzu ba baba ba ne ya amshi, in ma baba ya amshi, tsayawa gungunai ana ga rashin kunya ne. To in Allah ya anshe kuma gungunai shi menene? Muna san muna yin gungunan. Tsakani da Allah kowa ya san muna yi. Yanzu baba ne ya amsha waya, yaro ya yi gungunai, ka ce wannan mara kunya ne, uban naka ko ba mu faɗa? To yanzu da Allah ya amshe shi kuma wannan gungunan ya sunan shi? Girmamawa? Biyayya kenan? To shine ka dibi girman wanda ya ɗora ma jarabawan, kwarjininsa, ɗaukakarsa, sai sa ka ga ai butulci ne ma in tsaya nuna ma Allah ɓacin raina kan abin da ya amsa. Me yasa? Farko dai duk abin da ya ɗora man, to abin da ya yi man sun fi ƙarfin a ƙirga a kan wanda ya ɗora man na jarabawa. Aka ce kowace ƙaddara ta sauka kanka, Ibn Qayyim a littafin shi Aljawabul Kafi yake cewa ka kalli wannan ƙaddara da martaba guda biyar. Ka kalle ta da me? Na yi son kuna riƙewa adadin. Wannan biyar ɗin ya ce martaba mafi muni game da ƙaddara shine Allah ya ɗora ma ƙaddara a kan addini. A ce yau asarar ka ta faru a addininka, wannan ita ce musiba mafi girma, domin bayan halakar duniya a lahira ma ba ka ba rahama. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Saboda haka mafi girman ƙaddara mafi muni da ɗan adam zai iya samun kanshi shine a ce Allah ya ɗora mashi ƙaddara a addini, ta yadda ya halaka, ya rasa aƙida, ya rasa tauhidi, ya rasa kaɗaita Allah, ya ƙi riƙon tawakkali, ya kasa ƙana'a, ya ƙi yadda da muraƙaban Allah Tabaraka wa ta'ala. To duk a jarabawa da Allah zai ma ba kamar wannan. Kuma abin ban takaici, Ibn Qayyim ya ce ita ake ma masu saɓon Allah. In ka saɓa ma Allah, maimakon a amsha dukiya sai a baka kai ta watayawa, dukiya tana zuwa falala, maimakon a amsha milkin sai ma ka ƙara ƙabiri, ka ƙara haɓaka. Amma jarabawa ta farko da za a fara ma, sai a cire ma son bauta ma Allah kwata-kwata, ɓata ma rai za ka je yana yi. Duk wani abu da zai kusantar da kai da Allah za ka ji ba daɗi, ba ka so kwata-kwata. Kai kuma kana nan kana ai duk da nike saba ma Allah ba abin da ya faru da ni na jarabawa. Ibn Qayyim ya ce yo me ya rage na halaka bayan ka riga ka halaka, halakar da ba kamata. A yau ka wayi gari Allah ba zai baka damar samun kusancin shi ba dan yayi hushi da kai. Saboda haka duk abin da zai kusantar da kai da Allah ɓata ma rai zai wannan abu. To duk jarabawar duniya, ‘yan uwa masu albarka, in bata shafi addini ba to mai sauƙi ce. Don ita matsala addini ita ce wadda take gaba ɗaya ma dalilin halitta ka kenan. Ko kun san Allah ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kathiran, akwai wanda muka halitta don su zama makamashin jahannama. Kwata-kwata Allah bai kawo su duniya ba don wai su zamanto sun samu ni'ima, a'a, jahannama aka tanadan musu. Allah ya tsare mu. So wannan jarabawa mafi girma kenan, jarabawa da take kusa da ita amma bata kai ta ba, ita ce a jarrabe ka a jiki. An gane jiki? Ka rasa ido, ka rasa ƙafa, ka rasa kunne.
In dai har wannan abun ba zai dawo ba, to jarabawa ce da ba ka iya ƙaddara wata jarabawa in ba ta addini ba. Shi yasa za ku ji an ce Ayyuba ya rasa dukkan gabansa a rashin lafiyarsa, sun kai ga ba sa aiki. Amma ya ce na gode Allah da ya banni da addini, ya banni da harshen da zan iya kiran shi in gode masa. Domin ita ce bakin boda da babu saura bayan ita. Na biyu kenan. Na uku shine a jarrabe ka a dukiya. Ita abin da ya sa dukiya ba ta kai waɗancan ba, za ka iya maida ta. Shi yasa da zaran ka rasa dukiya sai ka ce alhamdulillahi da abun ba jikina ya shafa ba. Kuma ko jikina ya shafa, alhamdulillahi da abun bai shafi addinina ba. An ji matakan? To kuma baya ga dukiya sai a ce abin da ya shafi wani wanda ba kai ba kuma ba dukiyarka ba. Amma dai akwai ‘yan uwantaka, za ka ji raɗaɗin abin da ya faru da shi ko da ba jikinka abin ya faru ba. Don haka yana faruwa sai ka ce alhamdulillahi da abin bai shafi dukiyata ba. Shi ma dukiyar alhamdulillahi da abin bai shafi jikina ba. Shi ma jikin alhamdulillahi da abin bai shafi addinina ba. To wannan maratib su ne za su sanya kowace ƙaddara ka gane duk kaifinta to da bata zama ta kai kaifi na gaba ba. Shi yasa ya ce a nan yayin da ka samu kanka a ƙaddara, to sai ka auna wane zurfi, wane level ta kai, don ka san irin yadda za ta zama mai raɗaɗi a gare ka. To shi yasa aka ce ka dibi girman shi Allah. A nan malam ya ce ka dibi girman shi Allah Tabaraka wa ta'ala yayin da ya amshi ko yayin da ya jarrabe ka. Shin wai ya ma isa a wurinka da in ya jarrabe ka kaga eh shi ya isa, saboda haka kai baka da wani hushi da za ka yi, baka da wani ƙorafi da za ka yi, ba kuma wanda ya isa ka je ka gaya masa Allah ya yi kaza da ni. Misali, mutum ne ya tashi masallaci sai yake ce maku, ‘yan uwa masu albarka, mu dai kun ga yadda Allah ya da mu. Kun ga yadda Allah ya da mu. A nan malamai suka ce so yake ya ce maku Allah bai tausaya mashi ba, ku ku tausaya mashi. Da haka kaga cikin kun ga yadda Allah ya yi da ni, ku tausaya min, kamar kai ƙara Allah ne zuwa ga halittunsa. Wannan kan shi kalmar ƙorafi ne. In roƙo za ka yi, kai roƙo, meye na batun kun ga yadda Allah ya da ni? Kamar Allah bai tausaya ba, jama'a su tausaya. So ba a son ƙorafi don Allah ya jarrabe ka da wata jaraba, kuma sadda ya baka mai daɗin ka gaya ma wani? Wanda duk kuka je yana kuka Allah ya amsha kaza, sai ka tambaye shi sadda ya baka ka zo ka yi gaya ma? Ko sai yau da ya amsa sannan? Ai ya baka abin da ma ya fi wanda ya amsa. Kila da ya baka guda 100, guda uku ko biyar ya amsa. Ina sauran 95? To amma saboda butulci irin na ɗan adam, baya ganin 95 ɗin nan, shi so yake bayan ma ɗarin a ninka masa ɗarin so 100. Kuma ya rayu har abada ba ƙaddara. Wannan kuma ƙarya ne. Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarraba ku. Kan ma wata jarrabawa ta zo ka ganta ba kuwa. Rantsuwa Allah ya, kuma baka ma isa ba Allah ya rantse ma. Amma ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Yace sai mun maku jarabawa, kama shirya kawai. Gidan duniya gidan jarabawa ce, kan wata jarabawa ta shafe ka ka kaddara cewa wai me yasa, ai dama gidan kake. Batun me yasa ma kai ne baka gane ba. Alladhi khalaqal mauta wal hayata limadha liyabluwakum. Shine wanda ya halicci rayuwar, ya halicci mutuwar dan jarabawa. Saboda haka duniya gidan jarabawa ne. Wani malami yake cewa kwatankwacin duniya da jarabawa kamar kwando ne. Kun san me ke ɗauke a cikin kwandon? Malamin ya ce sai aka cika kwandon nan tab.
Da macizai da kunami. An san kunami? Jam'in kunama. An san macizai? Jam'in maciji. Kai kuma sai ka nannaɗa hannunka sai ka zurmuka ciki. Amma a haka so kake kada a cije ka. Saboda Allah, ba yaudarar kanka kake ba? Ka sa hannunka kwandon kunami da macizai, ka ce kai kuma a tabbau kada a cije ka? A'a, ka yaudari kanka. Ai sa ran cizo shine ma alamun wai aka ce menene daman ana yi ake cewa wai tusa ga mai bacci. Me kuke fassara abin? Akwai dai karin magana da ake yi, a rina ko a iya ko menene, dama zai dai faru. Saboda haka duk wanda ya sa hannunsa a kwandon macizai da kunami, kada ya ce ba zai ji cizo ba. To haka duk wanda yake raye a duniya ya shirya ma zuciyarsa jarabawa. Sai dai jarabawar wani ya ci ribarta, wani ya yi asara. To kun ji na farko, ka dibi hikimarta. Na biyu, ka dibi ladarta. Na uku, ka dibi girman wanda ya jarrabe ka ɗin. Duk wannan zai sauwaƙe maka. Mun ji na uku, mu wuce a gaba. Fayastaghriquna fi mushahadati zalika, ya ce sai su zamanto sun yi dissolving, sun narke cikin ganin kwarjini da girman Allah, sai ya hana su jin raɗaɗin wannan ƙaddara. Domin ita kanta ƙaddaran nan fa wata ibada ce, wani da ita ne zai tafi aljanna. A ɗora ma ƙaddara, akwai zunubin da ka yi, duk sallarka ba za a kankare maka zunubin ba, duk azuminka ba za a kankare maka zunubin ba. Kaɗai abin da za a yi a kankare ma zunubi shine a ɗora ma jarabawa. Idan aka ɗora ma jarabawa ka daure, to yanzu za ka tafi zuwa ga Allah ba sauran ɗigon zunubi tare da kai. Mun san hadithin, la yazalul bala'u bil mar al mu'min hatta yamshi ala wajhi al ardi wa ma alaihi al khati'a. Yace jarrabawa, kaddarawa, musiba ba za ta gushe ba tana shafan mumini har sai ya rinka yawo a doron ƙasa babu sauran ɗigon zunubi a tare da shi. Shi yasa ya ce wa ma min musiba tusibul muslim hatta shauka, duk wata musiba da take shafan musulmi, hatta ƙaya da za ta ɗan tsire ka daidai kamar irin kan allura, wannan raɗaɗin da ka ji zunubin ka ne zai ci gaba da kwarara, ya ta zuba, ya ta zuba, har raɗaɗin sai ya tsaya. Dan Allah, wanda ya san haka yaya? Ai sai ya so raɗaɗin ya ƙi tsayawa, ba zai sha wani painkiller ba. Saboda me? Saboda zunubin shi ya ta zuba, ya ta raguwa, ya ta raguwa, har ya wayi gari ya isa zuwa ga Allah baya da sauran zunubi. Saboda haka ya ce girman Allah sai ya mantar da su raɗaɗin ƙaddara, hatta la yash'uruna bil alam, har sai su wayi gari ma ba sa jin zafin, ba sa jin raɗaɗin. Shi yasa aka ga wani ya yi babba asara, amma sai aka gan shi yana ta walwala. Aka ce, "Akaramakallahu, mu ba mu ga wani canji ba." Ya ce, "To in na canza sai abin ya dawo?" Haɗa huska na sa Allah ya ce, "Kai, wane fa ya ɓata rai, a maida mashi abin nan ko jiki ya tsami." Akwai wanda ya isa? Saboda haka ka saki jikinka, ka saki jikinka, ka yi walwala. In ba haka ba, asarar za ta zama biyu. Ka yi asarar dukiya yanzu kuma ka yi asarar walwala. Wani ma ƙarshe har lafiyar shi sai ya asara, saboda ya rasa kaza, ya tsaya baƙin ciki har sai rabin jiki ya shanye, har ya kamu da hawan jini, har ya kamu da stroke. To wannan kuna ganin cewa ya ci ribar damuwar shi da ya shigar da kanshi? Ba wata riba. Amma da ya sallama ma ƙaddara Allah, ya ci gaba da walwala, sai abin ya tsaya iyakar shi akan wannan abin da ya yi asara. Allah ya sa mu gane. Wa hadha yasilu ilaihi khawasu ahli al-ma'rifati wal muhabba.
Malam ya ce masu iya isa a wannan mataki su ne wasu keɓantattun wanda suka san girma da martaba da kwarjinin Allah, kuma ƙaunar Allah ta mamaye zuciyarsu, sai suke jin ai in dai dan ya kashe ɗana ya ba ya yarda da ni, in dai dan ya kashe ya ƙona gidana ya yarda da ni, in dai dan in rasa mota hawana amma in sami yarda Allah, ta ai wannan normal ne, ba komai ko a jikina. Ya ce ahlul mahabba, masu ƙauna ta ƙarshe ma Allah, suke iya samun haka. Hatta rubbama talazzazu bima asabahu. Ya salam, kun ji ko? Ya ce wallahi har wasu ma garɗin ƙaddara suke ji. Kun san garɗi? Irin ka samu wani abu kana tanɗa kunne na motsi saboda garɗin abu. Ko kuma in maku misali da shiriritattu, wani in waƙa ta yi waƙa sai kaga yana hawaye. Saboda garɗin ya kai garɗi, kawai hawaye zai rinka zubo mashi. Yana jin ina ai abin ya wuce tunanin mai shi kaɗai ya san me yake ji. Ya ce to akwai masu jin garɗin ƙaddara, amma fa in sun kalle ta da akasin idan da muke kallon ƙaddara mu. Yanzu misali da za a ce, ko da yake na taɓa baku wannan misalin, a ce ka iske wani a gona, sai ya zamanto shuka ce sabon fita, amma shukar sai take zamantowa muƙaddara masara ce, a kowane tushe sai ya zamanto akwai ƙwaya 15 da ta fito. Irin shuka yaran nan tumbuzawa suke kawai irin ya ƙare a koma gida a ce an gama aiki. To sai ta hito cikus cikus cikus, kai kuma baka san noma ba, sai ka je sai ka iske mai gonan nan yana noman fari, dukkan tushen da ya je sai ta tugewa yana zidda, ya ta tugewa yana ziddawa, daga 15 ɗin nan da ƙyar zai ba 3 zuwa 5. Sai ka ce kai, da Allah ji wani wawa, shuka ka ta yi kyan fita amma ka bi ta kana ta tugewa kana ziddawa. Sai ya ce kai ne wawa da baka san me nake ba. A nan ‘yan uwa masu albarka, shi da sunan manomi, wai hikimarsa da isarsa da iliminsa har ya kai ya yi ɓarna a idon mutane ta zama gyara. Ana ganewa? To don me in Allah ya yi ciro a gonar shi kai za ka ga abin ɓarna? Da dama abin da Allah ya ciccire ya zidda ɓarna ce in an bashi, amma ba za ka gane ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Saboda haka ya ce hatta rubbama talazzazu bima asabahum, har wata rana zaka ga wasu ma suna jin garɗin wannan abin da ya shafe su, maimakon su ji abin ya ɓata masu rai ko abin ya zame masu wata tashin hankali har mutum ya kasa bacci. Ya ce a'a, su garɗin ma abin suke ji, kamar maraba marhabin, alhamdulillah, mun gode Allah, masha Allah, haka Allah ya ƙaddara, ƙaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Abin da ya karɓa nashi ne, in ma ya bari nashi ne. Saboda haka meye nawa yayin da ya amshi abinsa? Ina ji kuna da isa Ummu Sulaim, mata Abu Talha, mahaifiya Anas, wadda ɗansu ko ɗiyarsu ta rasu, ta ƙi gaya ma mijin, har sai da ta yi masa abinci ya ci ya yi bacci. Bayan ya farka sai ta ce da za a ce maka kayan ajiyar da maƙwabtanmu suka kawo yanzu sun zo sun amsa, za ka ce ba komai ko za ka yi faɗa? Ya ce ni mahaukaci ne da zan faɗa, zan murna da cewa sun zo sun amshi ajiyar da suka bamu. Ya ce anya kuwa? Ya ce ai wannan shine adalci. Ta ce to ɗanmu da Allah ya bamu yanzu Allah ya amshi abin shi, dama ajiya ya bamu kuma ya amshi abin shi. Ya ce kuma ki ƙi gaya min sai yanzu. Ƙarshe da suka je wajen ma'aiki alaihi salam, ya ce ai Allah ma ya azurta ku da wani ɗa wanda zai zama alkhairi bayan amsha wancan na farko.
A taƙaice ku diba yadda aka bayyana abin da ajiya aka ba mu, kuma mai abin ya amshi abinsa. So kaga idan da za a ce ga kaza da aka baka, dama ya tsare ma guri, yanzu sai mai abin ya zo ya amshi abin shi, bakin ciki za ka yi ko murna? Sai ka ji ka samu sauƙi, ka tsarara. To haka wasu suke kallon ƙaddara, kamar yadda nan malam ya ce hatta rubama talazzazu bima asabahum limulahazatihim sudurihi an habibihim. Har wani lokaci sukan murna da abin da ya faru da su, domin suna ganin abin ai masoyinsu ne ya ɗora masa abin. Shi kau masoyinka bai yi abu ba don cutar da kai, sai dai don ƙauna. Haka kawai za ka ɗan mota ka baiwa, ka zo kana ta murna, wallahi ta amsa, alhamdulillah, ta amshi mota tab. Wai me ya fassara ka? Ai masoyiya ce, saboda haka amsar ma shi ba raguwarka ba ne, ƙaruwarka ce, don masoyiyarka ce. To Allah ya fi kowa zama masoyinka. Da haka duk abin da ya amsa, ka ji a ranka masoyinka ya amshi abinka. Wallahi akwai wani minista da aka yi a nan Abuja can baya. Matar shugaban ƙasar lokacin za ta aurar da wata agolarta, kuma ta ba wani daga cikin wanda ta zaɓa. Sai ta ce ku kira minista da Allah ya ba su gida. Haka ya je fagam-fagam ya shiga a Sokoro, ya samu wani gida a lokacin na miliyan 70. Ina tabbatar muku miliyan 70 ta wancan lokaci 700 ce a yanzu. Ya zo ya kawo ma matar shugaban ƙasa da dukawa, yana fa ministan Abuja. Sai ta ce a ka samo gidan ku, to mun gode. Murna ya hito da ita cewa ya kai an amsa. Murna da ɗoki, wata shugaban ƙasa ta amsa. Ka tafka asara amma kuma ka zo kana murna. Idan har ɗan adam akwai wanda amsar shiga abun ka za ya sa ka murna, to kuma ina ga Allah. Ya ganci wani wuri daban. فيستغرقون في مشاهدة ذلك حتى لا يشعرون بالألم، وهذا يصل إليه خواص أهل المعرفة والمحبة. Yace wannan shine ke bantattun masu ƙauna ke ji a zuciyarsu. Hatta rubbama talazzazu bima asabahum bi mulahazatihim sudurihi an habibihim. Dan sun lura abin ga masoyinsu, daga masoyinsu ne ya zo. Kama qala ba'dhum, wani yake cewa aujadahum fi azabihi uzuba, ya ce cikin azabarsa sai suka samu gardi. Wasu ila ba'd tabi'in, an tambayi wani daga cikin almajiran sahabbai an halihi fi maradihi, cewa akramakallahu ba lafiya ya jiki? Mai muke cewa? Wani ma ya ce wai ba sauƙi, wai ciwon mahaukaci. Ya jiki? Ya ce kai ba sauƙi, ba zan maku ƙarya ba, ni na san me nake ji. To shine aka tambayi wannan ustazun ya jiki? Faqala ahabbuhu ilayya ahabbuhu ilayya ahabbuhu ilaihi ahabbuhu ilayya. Sai ya ce mafi soyuwa gare shi shine mafi soyuwa gare ni. Ma'ana halin da na samu kaina idan ya zan shine mafi soyuwa ga Allah, to ni ma shi na fi so. Ba ni da zaɓi, ba ta zaɓi na nake ba, mai Allah ya fi so. Ko da kuwa in shiga tsanani ne, to in shi Allah ya fi so, to ni ma shi na fi so. Wasu ila sirri hal yajidul muhibbu alamal bala? An tambayi wani malami a sirri aka ce shin wai masoyi na jin raɗaɗin bala'i? Ma'ana a ce masoyinka ya jefa ka cikin wata tsaka mai wuya, ka tafka asara ta hannunsa, shin kana jin raɗaɗin wannan abin? Faƙala la, ya ce in dai soyayya ta kai soyayya ko a jikinka, ƙaunar shi ta fi ƙarfin abin da ka rasa. To wannan fa ɗan adam da ɗan adam, to a koma zuwa ga ɗan adam da Allah.
Ashe da aya ta ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi, mutane ba su ba Allah kujerar da ya kamata su ba shi ba a zuciyarsu. Muƙamin da suke ba Allah na ƙasa ne, ba wanda ya cancanci su ba shi ba ne. Magana ta fito ƙarara a wannan magana. Galibin abubuwanmu ba mu kai Allah inda ya kamata mu kai shi. In ba haka ba, a duniya ma akwai wanda zai amsa kai murna da ya amsa. To don me Allah ya amsa kai hushi, ranka ya ɓaci, ka zumbura huska, kake gungunai, har kana wai mu ma fa muna sallan nan, ya za a ce mu ma wai shiru Allah ai yanzu abubuwan nan wai mu kaɗai ne. Duk wannan ba zai taso ba ga wanda ya san cewa Allah ya kai, ya ma wuce duk abin da ya amsa, ya cancanci ya amshi abin in dai naka ne. Wa qala ba'dhum, ga wani baiti nan waninsu yake cewa azabuhu fika azbun wa bu'duhu fika qurbun wa anta indi ka ruhi bal anta minha ahabbu hasbi min al-hubbi anni lima tuhibbu uhibbu. Kun ji wannan kalmomin? Azabuhu fika azbun, azabarsa in dai a kanka ne to gardi ne, daɗi ne. Azbun daɗi, abu mai daɗi. Yace to azaba in dai a kanka ne to daɗi ne. Wa bu'duhu fika qurbun, kuma duk nisan da ake magana in dai a kanka ne kusanci ne. Kamar yadda kuka ji suna cewa garin masoyi baya da nisa. Ma'ana duk nisan in dai dan kai ne to kusanci ne. Wa anta indi ka ruhi, kai a gona kamar rai ne, ran ma nawa, don haka kai wuri na raina ne. Bal anta minha ahabbu, kai na ma fi son ka fiye da raina. Hasbi min alhubbi anni, ya ishe ni a ƙauna cewa ni lima tuhibbu uhibbu, ga abin da kake so ni ma ina so, ya ishe ni kawai alfahari a wannan fannin. So kun ga wannan idan har a garam da hiyam irin na masoya suna faɗin haka a ɓangaren fannin Laraba, to ina ga maganan in ta shafi Ubangijin halitta. Wannan ita ce daraja ta farko da ke sa ba za ka ji komai ba don ƙaddara ta shafe ka, sai ka ji ai normal, ba wata matsala. Malam Bala, saura minti 10. والدرجة الثانية أن يصبر على البلاء، وهذه لمن لم يستطع الرضا بالقضاء. Yace duk maganar da muke a baya shine ka yarda ka amshi abin da zuciya ba kunci da walwala da murna da farin ciki. Yace to wanda ya kasa kai wannan martaban, to ga wata martaba ta kusa wadda take bata kai waccan tsanani ba, ay yasbira alal bala, shine ka ɗau martaban haƙuri da bala'in. Baka murna da shi kuma baka amshe shi ba, sai dai ba yadda kai, amma ba a ji ka kana gungunai ba, ka yi haƙuri. Shi kuma haƙuri shine ka daure ko baka so, kada a ga wani abu na reaction da ke nuna ɓacin ranka ya fito fili. A'a, ka amshi yin Allah yadda ya so ba tare da haɗa fuska ba, ba tare da ɓacin rai ba. To wannan martaba ta biyu kenan game da amsar ƙaddara. Wa hadhihi liman lam yastati ar-ridha bil qada. Yace wannan na nan ga wanda ya kasa yarda, to shi sai a ce to kada yayi hushi, yayi haƙuri. In ka kasa yarda to kai haƙuri. Wa rida fadlun mandubun ilai. Yace amma martabar rida shine karɓa abin da zuciya buɗaɗɗiya, to shine falalar da aka fi so ka kai gare ta. Amma in ka gaza to sai ka ɗauki wannan ta daga baya. Yace waccan mustahabbun, mustahabbi ne, ba dole ba ne. Wasabaru wajibun, amma shi haƙuri dole ne. Haƙuri dole ne. Malamai sun kasa haƙuri gida uku, suka ce haƙuri kan ƙaddara, da haƙuri kan biyayya, da haƙuri kan kiyaye hani. An ce kakkai kaza. Misali yanzu wasu su gani suke yi babu abu mafi muni a hana ka shan giya. Shi yana ganin takurawa ce. To ya ma za ka yi ka rayu ba giya? Saboda shi ta zama ruwan jikinsa. Wani kuma sai yake ganin ai tashin hankalin shi a ce ba za a yi zina ba.
To ka haƙura daga wannan hani, shi ma nau'i ne na haƙuri. Wani kuma abin da ya fi masa wahala bin umarni. Yanzu na yi sallah, wai an jima ma in dawo in yi, ɗazu ma kuma mun yi, wai jiya ma mun yi, kuma gobe ma yi za mu yi. Yaushe za a gama? Za a gama ne hatta ya atiyakal yaqin, sai radda ka mutu rannan za a gama. To nan ma ka yi haƙuri, ka ci gaba da dauriya, a ci gaba da murginawa da kai har Allah ya amshi kayansa. Shi ma nau'i ne na haƙuri da ake so. Na uku shine wannan haƙuri kan ƙaddara. Ita kuma ƙaddara da mai kyau da mara kyau. Ƙaddara hatta siffar jikinka ƙaddara ce. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba. Irin yadda ya ka ɗan Afirka, hanci mai kauri, ɗan gajere, tuturna baƙi. Wannan ka amsa, tsarin shi ne, iya yadda ya so kenan. Kada ka fara tunanin tab, ni ai da kamata a ce a Amerika aka yi ne, ai irin wannan hanya kuwa. To ka dinga wahala kenan, da ka dibi miro sai kaga kana ɓata ma kanka rai. To kai kanka, me ranka zai ɓaci a kan kanka da abin da ba kai kai kanka ba? Saboda haka akan wannan imani da ƙaddara da haƙuri bisa abin da Allah ya ƙaddara ma, hatta halittar kanka, hatta tsarin rayuwarka, hatta wasu ababe da Allah ya ƙaddara ma, muƙaddara irin ɗan da Allah ya baka, ko yaya yake ka amshi yin shi a haka. Hakanan Allah zai iya sanyawa rayuwarka bata kai rayuwar masu ajin ƙololuwa ba, ka amshi abin a haka. To duk wannan haƙurin shi ne martaba dole, kakka ce akwai wata martaba ta ƙasa da ita. Mustahabbi ne ka kai martaba ƙoli ta riba wadda muka ji, karɓa abu da murna. Amma in ka kasa wannan, to kuma fa dole ne haƙuri. Dan wanda ya ƙi yadda ya haƙuri, azaba za ta biyo baya. Mun gane? Wasabru wajibun alal mu'mini hatmun, wa fi sabri khairun kathirun. Haƙuri wajibi ne akan mumini ba makawa, kuma cikin haƙuri akwai alkhairi da yawa. Fa inna Allaha amara bihi, farko dai Allah ya yi horo da ayi, wa wa'ada alaihi jazilal ajr, kuma Allah ya yi alƙawarin lada mai gwaɓi. Qala Allahu azza wa jalla: innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mun yi wannan ayar. Allah na baiwa masu haƙuri ne ladarsu ba tare da ƙididdigewa ba. Ko nan aka tsaya ka san haƙuri na da falala. Wa bashir sabirin, a ayar Baƙara da aka lissafa ibtila'at, sai Allah ya ce ka yi ma masu haƙuri bushara. Alladhina idza asabatuhum musiba, shine wanda in bala'i musiba ta afku da shi ba zai tsaya hayaniya ba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jumla ita ce jaje daga Allah da ya ce mu faɗa ma kanmu kafin wani ya faɗa mana. Mu daga Allah muke, bare ma abin da Allah ya ansa, mu kanmu nashi ne, kuma ilaihi raji'una, kuma gare shi za mu koma. Saboda haka ba ma abin da ya amsa ba, mu ma kanmu wata rana za mu koma gare shi. Wanda ya zama a wannan, ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Allah ya ce waɗannan suke da jin ƙai da rahama, don salati daga Allah duk ya shafi wannan ɓangaren, sannan su ne ke kan shirya. Qala al-Hasan: ar-ridha azizun, walakin sabara mu'awwalul mu'min. Yace Hassan al-Basri ya ce isa zuwa ga martabar rida, ma'ana amsa abu da murna da farin ciki bayan abin na damuwa ne, to abu ne mai ɗan tsauri kaɗan, ba kowa ke iya kaiwa ba. Amma haƙuri, to ana fatan mumini kada ya gaza wannan. Wal farqu bainar rida was sabr, haƙuri a tsakanin bambanci tsakanin haƙuri da amsa da hannu biyu da zuciya buɗe shine anna sabara kaffun nafsi wa habsuha an tasakhuti ma'a wujudil alam. Cewa shi haƙuri shine ka yi controlling kanka, ka takura kanka, ka daurar da kanka, ka haƙurƙurar da kanka tare da kana jin raɗaɗin amma ba ka yadda ba hakan ya fito. Wannan shine haƙuri. Wa tamanni zawali dhalik, kuma kana ta gurin Allah ya kauda abin, Allah ya cire abin, Allah ya sauya abin. Wa kafful jawarihi anil amali bi muqtadal jaza, kuma ka hana gabbanka Su nuna wata alama ta nuna rashin yadda ko ƙin gamsuwa ko alamun husata, duk ka bi ka kakkare duk gabanka, kakka yadda wata gaba ta yi wani abu. Kakka yadda huska ta yamutse, kakka yadda baki ya surutu, kakka rinka gungunai, kakka yadda ka ƙi cin abinci. Duk wannan yana cikin babin haƙuri na dole. Ko ɗaya kai alamu ya nuna za ka ɓarar da ladarka. Wannan shine haƙuri. Bari mu rida sai mu rufe. Wa rida inshirahu sadri wa si'atuhu bil qada. Shi kam rida wanda ba shi wancan ba ne, shi yana nufin a samu zuciyarka buɗe fayau da maraba marhabin da abin da ya faru, da sallama ma abin ba tare da ma ko jin raɗaɗin shi ba. Wa tarki tamanni zawali zalikal mu'lam, kuma ko ma san abin ya tafi baka so, yadda ya zo kana maraba ya tafi a haka, hakan ya tsaya a haka. Kun ga ma'aiki alaihi salam, Allah ya jarrabe shi da ibtila'in wasu jarrabawoyi. Aka ce ko ka zamanto hamshaƙin manzo mai tsananin kuɗi, ko kuma dai manzo na irin ka ce martaba ta ƙasa-ƙasa ta ɓangaren wadatar duniya, ba mai sarauta ba, ba mai tsananin kuɗi ba, sai ya zaɓi wannan. Saboda haka daurewa a cikin abin da Allah ya zaɓa shi ma yana cikin riba. Wa in wajada al-ihsasa bil alam, ko da zai ɗan ji alamun abin amma bai yadda ba, lakin na rida yukhaffifuhu, yardar ta sa abin baya zama. Lima yubashiru al-qalba min rawhil yaqini wal ma'rifa, tsananin yaƙini da yadda da sanin Allah ke jawo ka samu wannan matsayin. Wa idza qawa rida faqad yazilu al-ihsas bil alam bil kulliyya, ya ce in yarda ta kai yarda, har wannan raɗaɗin ma ba za ka ji ba. To ina ganin ne za mu tsaya yayi, kuma dama za mu shiga gaba ce daga cikin gaban hadisin. Kun san in ya yago gaba sai a ta bayani, a ta bayani. To za mu tashi wa'alam annan nasra ma'as sabar, shine gaban mu ta gaba. Wa'alam annan nasra ma'as sabar, cewa ka sani nasara tana tare da haƙuri. Ba mai nasara a rayuwa sai ya haɗa da haƙuri. Kowa ma ka gani. Za mu yi wannan bayanin a darasi na gaba insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa, kure ya fi mana. Kuma in ba ku gane karatun ku rinka ɗan motsa, kada ku yi man jugudum in ga kamar ni ke magana da ni. Eh? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم ربنا إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.